Jin wannan in dai mutum da ni yake yi, to ba za ka raba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida ba, saboda ni ɗan halal ne kuma ban gaji butulci ba, ban ma san shi ba. Shigo gwamnati, wato mun yi tsari, ba mu shigo da ka ba ne, sai da muka zauna muka yi tsari duk abubuwan da za mu yi in Allah ya sa al'ummar jihar Kano sun zaɓe mu, sai da muka rubuta su mataki-mataki, yanda yake harkar ilimi ce, harkar lafiya, harkar inganta al'amura kamar tituna da sauran abubuwa duka, noma da ma harka ta taimakon al'umma.
Wato aikin da ake nan tuntuni aka tsara, ana tabbatarwa ne.
Tuntuni mun tsara, tuntuni muna kamfen mun tsara abinmu, saboda kamar yadda na gaya maka mun ɗau darasi kuma mun ga abin da shi wannan mutum ya yi a jihar Kano, kuma da mu aka yi a matsayin yaransa, so mun ɗauka mun ɗauke shi a matsayin kundi. Na biyu shine taɓarɓarewar al'amura da wanda aka bawa bayan ya sauka. Ka san da ya sauka sai ya ɗora mataimakinsa da zummar cewa da kuma wato tunanin cewa wannan mataimakin nasa zai ɗora, zai ci gaba a kai, kuma ma dai haka aka yi alƙawarin, amma saboda yadda, amma da ya zo ya kauce wannan abin.
Zai ci gaba da wannan aikin nasa saboda yarda
So da haka duk muna sane da wannan, ba ma fata abin da ya faru a wannan lokaci na wato daƙile aikin gwamnati na dawo da jihar Kano baya ya sake faruwa. So da haka muka ɗauka, kuma duk abin da za mu yi mun yi shi bisa jagoransa da shawarwarinsa da sauransu. So alhamdulillah, duk abin da ka gani wato yana da nasaba da wato shi da tafiyar Kwankwasiyya da kuma mu'amalar mu da shi.
tafiyar Kwankwasiyya tun kafawarta. To amma kuma duk da wannan dai ba hana 'yan suka, ka san da haka.
Na'am, na'am,
Kuma na san idan na ce Abba tsaya da ƙafarka, ka san me ake nufi.
na'am,
Ko da ka fito ka yi bayani akan wannan.
na'am. Alhamdulillah, ka ce ka ji kuma musamman tun da cece kuce na tsaya da ƙafarka aka fito da shi ake ta yi, babu wanda ya ji bakin Gwamna Abba Gida Gida a kan wannan, sai da na ga abubuwa suna neman su wuce gona da iri, na ga ya kamata mu taka wa mutane birki a kan wannan. Ni da farko na ɗauka abu ne na wasa, musamman yanda ake a siyasance, a taɓa wannan a taɓa wannan, amma ban zaci abin zai kai ko kuma yanayin da ya kai ko kuma mutane yanda musamman su masu wannan abu.
Kamar abin wasa.
Amma in ka ji interview ban fahimta ba da farko, amma tun da na ga cewa ga inda wato direction ɗin da abin ya ɗauka, na taka birki cewa ba na son ƙara jin wannan.
Da baka fahimci fa manufarsu ba.
In dai mutum da ni yake yi, to ba za ka raba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida ba, saboda ni ɗan halal ne kuma ban gaji butulci ba, ban ma san shi ba. Wannan shine dalili da ya sa na gaya wa al'umma duk masoyina kada ya ƙara magana akan tsaya da ƙafarka. Kuma ni na faɗa, ita tsaya da ƙafarkan nan cin wato zarafi ne, cin fuska ne. Don ka ce wa mutum wai ya tsaya da ƙafarsa, ashe duk abin da yake yi ma tun farko ma bai ma san me yake yi ba, sai yanzu da ake gaya masa ya tsaya da ƙafarsa. To a da a ƙafar wa muke? Duk wannan ayyukan da muke yi a ƙafar su muke. Me yasa tun da muka hau ba a faɗa ba, sai da muka shekara kusan ɗaya da rabi sannan wasu tsirara su fito da wani tsaya da ƙafarka? To na dai yi magana kuma na hana, kuma alhamdulillah tun da muka yi wannan ba na jin akwai kuma wani wanda ya sake fitowa. In ma ya fito mun gan shi, to shi ma ya san za mu ɗau mataki a kansa.
To magana ta ƙarshe gwamna, yanzu na san akwai abubuwa waɗanda to za a tabbatar da su a matsayin ayyuka na jiha ƙarƙashin wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Wani buri ne a yanzu da ke kan gaban ku na gudanar da wato ci gaban aikin ɗin?
Eh to, alhamdulillah rabbil alamin, kullum muna faɗa, ka ga dai ayyuka na ci gaba musamman harkar ilimi. Harkar ilimi kullum ina jin daɗi in na tuna wato abubuwa da aka yi a baya, yanda ya fito da lokacin yana gwamna, ya fito da harkoki na tallafawa matasa, wanda ga su nan duk wani dokta da ka gani a nan ko professor, wato yana da nasaba, karatunsa na da nasaba da fara kai shi ƙasashen waje su yi karatu. Alhamdulillah, ci gaban wannan abin mun ɗauke shi, kuma ko da ka shiga taro, ban sani ba a yau mun yi magana cewa ni ma da na zo na ɗauki program da muke ce ma 1001.
Wato ma'ana za mu ɗauki ɗalibai 1001, amma za mu ɗauke su wato karo na farko, karo na biyu, wataƙila karo na uku, mu kai su ƙasashen waje ko kuma mu cike makarantu da suke manya-manya yauwa. To a na farko ka ga mun kai ɗalibai wajen 400 da wajen 50 zuwa Indiya, wanda kwanan nan na dawo daga Indiya, na je na gano su. To abin alfahari, kaga na faɗa cewa yanzu wannan ɗalibai a yau sun sauka, mutum 150 sun gama masters ɗinsu daga Indiya. Yau sun sauka a Lagos, gobe gaba ɗayansu 150 nan za a sako su a jirgi, za a kawo su Kano, za mu tarbe su kuma za mu nuna wa mutane. Saboda haka.